ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. 'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwa ma wannan dare, daren Litinin, yinin Lahadi, wanda yake yau 10 ko? 9. Riwaya sahihiya, 9 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1447 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan 11, shekara ta 2025 na miladin Isa alaihi salam, wanda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi, inda muke ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, الجامع المسند الصحيح المختصر من أمور رسول الله صلى الله عليه وسلم وسننه وأيامه, wanda aka fi sani da suna Sahihul Bukhari na Amirul Mu'minin fil Hadith, baban Abdullahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizbah Al-Ju'fi maulahum Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a.
Amin.
Wadda yau za mu tashi akan darasi na 160 a jerin darussan da muka gabatar a cikin wannan littafi. A wancan satin da 59 muka saya ko? 160 dai ko? Eh. Wancan satin 159 muka kammala shi.
Na'am.
A yau ɗari adhan mana fatahi, ya mana buɗi, ya mana gamdakatar a cikin abin da za mu faɗa, mu faɗi daidai, mu aikata daidai, ya yafe mana kurakuranmu. فليتفضل القارئ مشكورا مأجورا. نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول: قالت: لما مرض رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مرضه الذي مات فيه، فحضرت الصلاة فأذن، فقال: مروا أبا بكر فليصل بالناس. فقيل له: إن أبا بكر رجل، إن صواحب يوسف، مروا أبا بكر فليصل بالناس. فخرج أبو بكر فصلى، فوجد النبي صلى الله عليه وآله وسلم من نفسه خفة، فخرج يهادى بين رجلين كأني أنظر به. قيل للأعمش: وكان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يصلي وأبو بكر يصلي بصلاته والناس يصلون بصلاة أبي بكر، فقال برأسه: نعم. رواه أبو داود عن شعبة عن الأعمش بعضه، وزاد أبو معاوية: جلس عن يسار أبي بكر، فكان أبو بكر يصلي قائما. قال: حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام بن يوسف عن معمر عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله قال: قالت عائشة: لما ثقل النبي صلى الله عليه وآله وسلم واشتد وجعه استأذن أزواجه أن يمرض في بيته، فأذن له، فخرج بين رجلين تخط رجلاه الأرض، وكان بين العباس ورجل آخر. قال عبيد الله: فذكرت ذلك لابن عباس ما قالت عائشة، فقال لي: وهل تدري من الرجل الذي لم تسم عائشة؟ قلت: لا. قال: هو علي بن أبي طالب.
Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya ci gaba da kawo babuka a Kitabul Adhan. Wannan shine babi na 39, inda ya masa tarjama da cewa babu haddil marid an yashhad al jama'a. Babin da ya zo don bayanin Irin rashin lafiyan da idan mutum yana fama da shi ya halacci jam'i ko kuma ya hana shi halattan jam'i, duk zai iya ɗauka. Wato rashin lafiyan da za a wa mutum uzurin cewa ba zai iya zuwa sallah ba saboda abin da yake fama da shi na rashin lafiya, wanda in bai kai wannan ba, bai da wannan uzurin. Shine wato bayanin da Imam Bukhari zai kawo mana a nan na abin da ya shafi uzurin da za a iya wa mutum na rashin zuwa masallaci. قال حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثني أبي حفص بن غياث قال حدثنا الأعمش سليمان بن مهران أبو محمد أنه قال عن إبراهيم بن يزيد النخعي قال الأسود بن يزيد النخعي قال كنا عند عائشة رضي الله عنها. Al'aswad yake cewa mun kasance gurin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda.
Amin.
Fadhakarna almuwadhabata ala salati, sai muka ambaci dagewa wajen lizimtan sallah, wato rashin wasa da sallah kenan. Wa ta'zimi laha, da girmama al'amarin sallah. Qalat, da ta ji muna wannan tattaunawa sai ta ce, lamma marida Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya rashin lafiya, da wannan arid min awaridil insan, da annabin Allah dan adam ne, irin waɗannan abubuwa suna faruwa da shi. Saboda haka lokacin da yake fama da rashin lafiya, maradahu alladhi mata fihi, rashin lafiyan da ya rasu a cikinsa. Fa hadarat as-salatu fa udhina, sai lokacin sallah yayi aka kira sallah. Fa qala, sai annabin Allah ya ce, muru Aba Bakrin falyusalli bin nas. Ya ce wa matansa ko Aisha, ku umarci Abubakar yawa mutane sallah. Saboda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya san komai daɗe wanda zai yi, mutane ba za su sallah ba, za su ci gaba da jiransa. Suna jiran umarni ne daga gare sa sai abin da ya ce. Saboda haka sai ya ce to wannan yanayin da yake ciki, rashin lafiya ya yi tsananin da ba zai iya fitowa ba kenan, mutane kuma za su dinga jiransa a masallaci, wanda kenan ya san hakkin mutane. Shine sai ya ce to a cikin sahabban manzon Allah wadda yake shine jagora bayan manzon Allah shine Abubakar. Ya ce to ku ce Abubakar ya jagoranci mutane a sallah, yi wa mutane sallah. Muru Ababakrin falyusalli bin nas. Faƙila lahu, anan an kawo shi ƙila, amma zai zo ko ya wuce mana a baya cewa Aisha ita take wannan magana tare da manzon Allah, saboda riwayar da za ta zo a lokacin yana jinya a ɗakin Aisha. Saboda haka cewa yayi wa Aisha ki ce a cewa Abubakar yayi wa mutane sallah. To Aisha sai ta ja ta ce faƙila lahu, sai aka ce masa, wanda wannan Aisha za ta yi wannan saboda kar a ce ko ita ne, uslubi ne na magana, ko mai riwaya ya kawo shi a haka. Inna Ababakrin rajulun asifun, cewa Abubakar mutum ne mai taushin zuciya, mai raunin zuciya, da zaran ya fara karatu zai rinka kuka, ba zai iya wa mutane sallah ba saboda wannan rauni da yake da shi da yawan kukan da zai rinka yi. Shine asif bi ma'ana raqiqul qalbi. Idza qama fi maqamika lam yastati an yusalli bin nas. Idan har ya tsaya a inda kake tsayawa annabin Allah, ba zai iya wa mutane sallah ba saboda yanayin kuka da zai rinka yi idan ya tsaya a gurin. Wannan ya gwada mana cewa yawan kuka baya ɓata sallah. Yana sallah yana kuka, kukansa ba da ɓata sallah, saboda da a ce yana ɓata sallah, annabin Allah zai ce to shikenan kar yawa mutane sallah, ko mai kuka ba zai ja mutane sallah ba. Kuma wannan Tasirantuwa ne da Alƙur'ani, wanda mun faɗa a baya kissan Abubakar lokacin da ya fita zai yi hijira, Ibnu Daghina ya dawo da shi, ya gina masallaci a gidansa yana karatu. Matan mushrikin Makka da ‘'ya'yansu sukan taru suna kallon yanda Abubakar yake kuka lokacin da yake karanta Alƙur'ani, suna tasirantuwa da wannan kukan da yake yi, har suka sake kai ƙaransa cewa Ibnu Dagina ko ya zo ya ce masa ya daina, ya dinga yi a ɓoye, ko kuma ya ba da dama su ɗauki mataki akan Abubakar. Shine ya zo ya samu Abubakar ya ce masa, to ga kukan da mutane suka kawo, kuma ni ne lamuninka. Dama na ce duk wanda yake son ya taɓa ka, to ni yake son ya taɓa. Wanda zai yi wani abu da kai, to da ni yake yi. To amma gashi an kawo kuka, saboda haka ina baka shawaran cewa ka daina abin da kake yi. Abubakar ya ce, to in kana jin cewa kai kake kare ni, na mayar maka da lamunin da ka bani, na yadda da lamunin Allah, ka ce musu ba zan daina ba. Saboda haka wannan shine ɗabi'a irin ta Abubakar. Saboda haka ta faɗi wannan uzuri cewa alhali ba wannan shine asalin abin da Aisha take hangowa ba, ba wai wannan illar shi take guduwa Abubakar ba, akwai abin da take guduwa mahaifinta. Tana gudun cewa idan Allah ya yi wa annabin Allah wafati, to mutane ba za su yadda da kowa sama da wanda annabin Allah ya ba shi jagoranci ba. To ita kuma ba ta son a ce babanta shine khalifa, tana son ta tunkuɗe masa shugabanci ne. Shi yasa take wannan, ta fake da wannan. Shi yasa annabin Allah da suka matsa zai faɗa a gaba, sai ya ce, sai ta ce, faƙila lahu inna Aba Bakrin rajulun asifun idza qama fi maqamika lam yastati' an yusalli bin nasi wa a'ada fa a'adu lahu. Ya maimaita cewa ku ce wa Abubakar yawa mutane sallah. Annabin Allah ya matsa, ita ma ta matsa cewa duk lokacin da ya faɗa sai ta faɗa. Har a ƙarshe ta je ta samu Hafsa, ta ce, ke ma ki zo ki sa baki a cikin wannan al'amari, ki ce wa annabin Allah Abubakar fa ba zai iya ba, a ce wa Umar yawa mutane sallah. Wanda a ƙarshe Hafsa za ta yi kuka ta ce, Aisha, ke kullum bana samun alheri tattare da ke. Duk lokacin da muka haɗa baki a akan wani abu tare da ke, sai na kwan ciki, sai na samu matsala. Wanda dama babanta ya gaya mata, ya ce mata, kar wannan yarinya ta ruɗe ki, kar ki gwada kanki da ita, ita budurwa ce kyakkyawa, annabin Allah yana son ta, ke kuma a bazawara ya aure ki, to ki hankali da Aisha, kar ki biye wa Aisha. Duk abin da ita take yi, kar ki ce ke ma za ki yi irinsa. Duk abin da kike so ki zo ki same ni, ni mahaifinki zan maki. Kar ki dinga masanta wa annabin Allah. Wannan shine gaskiya da adalci. Almuhim, in ya maimaita sai a maimaita masa. Fa'ada thalithata, lokacin da ya maimaita haka na uku, faqala, sai ya ce, inna kunna sawahibu Yusuf, ku ɗin nan kun yi kamanni da matar Aziz. Sawahib ba matan ake nufi ba, waɗancan da wato matar Aziz ta gayyace su gidanta, a ba su ba ne. Sawahib an yi amfani da shi saboda yanda uslubin ya taho. Fa'adu, ai Aisha ce ita kaɗai, amma sai aka kawo shi da sigan jam'i. To nan ma sawahiba a nan ana nufin ita matar Aziz, saboda abin da ta yi tare da waɗannan matan. Falamma sami'at bi makrihinna, lokacin da ta ji abin da suke ƙulla mata a gari suke yaɗawa. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود الفتى عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. Da ta ji wannan sai ta bi wata hanya. Abinda take nufi da wannan shirya musu walima da liyafa da ta shirya, ai akwai abinda take nufi.
Falamma sami'at bi makrihinna a'tadat lahunna, arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttaka'an wa atat kulla wahidatin minhunna sikinan.
Na'am.
Da ta ji ba ta yi faɗa ba, ta aika musu da invitation: na shirya muku ne gagarumin walima, ku zo gidana. Ta shirya masu guri, gashi nan kayan fruit an haɗo shi an kawo, an ajiye wukake. Ka san dai in ana irin abin nan zaka ga da wuka da cokali da abin nan an ajiye. Bayan sun gama zama, sun gama, ga abinci, kowace ta shirya ta ɗauko wukanta. Sai ta ce ta je can ta gama da shi, sai ta ce, to ka ɗan fito mana ka wuce, ka ɗan gifta hakan nan ka wuce.
قالت اخرج.
Sai shi kuma ya fito. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Da ya ɗan gifta, gani ɗaya fa suka yi mata a masa, amma suka dinga yayyanka hannayensu, bakinsu a buɗe, ba su san ma suna yanka hannunsu ba. Ce wannan ba mutum ba ne, ba ɗan adam ba ne wannan. Wannan kyau ba na ɗan adam ba ne, wannan mala'ika ne, cikin mala'ikun ma mai martaba ne, mai girma a cikinsu. Sai ta ce to yanzu ta cimma abin da take so. To shi yasa annabin Allah ya ce, ke da kike faɗan wannan magana ba so kike ki ce Abubakar haka yake ba, akwai wani abin da kike hangowa bayan wannan magana da ke faɗi. Shine abin da nake faɗa. Annabin Allah ya faɗi cewa kun yi abu irin na wato wannan sahibatu Yusuf alaihi salam. Ya ce muru Ababakrin falyusalli bin nas, ko umarci Abubakar na ce yayi wa mutane sallah. Fa kharaja Abubakrin fa salla. Abubakar sai ya fito ya rinka wa mutane sallah. Wato waɗannan kwanakin, ba wai a wannan ranar ne duk wannan abin ya faru ba. A bayan wannan rashin lafiyan da baya fitowa, Abubakar ya ci gaba da wa mutane sallah. Kenan a nan za a ɗauki cewa akwai rashin lafiyan da in ya kai ba za ka iya fitowa ba, kana da uzuri.
Na'am.
Na fata an fahimta. Saboda haka a nan waɗannan kwanaki Abubakar yana wa mutane sallah. Fawajada annabiyyu sallallahu alaihi wasallam min nafsi khiffatan, sai annabin Allah ya ɗan samu sauƙi na cewa zai iya fitowa, wanda kissar ta wuce mana da faɗinta a baya ko. A cikin waɗannan kwanakin ya ɗan samu sauƙi. Fa kharaja yuhada baina rajulaini. Ya kai ga irin wannan yanayin ma ya kamata a ce mutum bai fito ba, saboda ba zai iya tashi shi da kansa ba. To amma ya kai cewa in har za ka iya haka, to ya kamata a ce ka yi haka ka fito. Rashin lafiyan da in za ka samu wanda za su riƙe ka. Annabin Allah ya fito, mutane biyu sun yi langa-langa, wato sun riƙe shi kenan. Sun riƙe shi, wannan tanan, wannan tanan, kafarsa tana lailayi, tana taka kasa da kyar. Haka aka yiwo aka taho da shi masallaci. In kana wannan rashin lafiya za ka fito? Imma Imam Bukhari yana so ya ce maka duk da cewa an maka sauƙi, amma in ka ɗauki tsanani to baka yi laifi ba. Kamar yadda annabin Allah ya yi wannan, kuma ba annabin Allah ba, sahabbansa haka suke koyi da shi. Hadisi ya tabbata Sahihu Muslim, hadisi Abdullah bin Mas'ud yake cewa na gan mu a zamanin manzon Allah ba wanda baya fitowa sallan jam'i sai munafiki, wanda an riga an san munafuncinsa a fili take, sai kuma mara lafiya. Ya ce mara lafiyan ma akwai wanda yana rashin lafiya amma zai nemi a ɗauko shi a haka a cikin rashin lafiyan a taho da shi masallaci, saboda sanin muhimmancin sallan jam'i kuma a masallaci. Waɗannan su ne kuduwatuna, su ne abin koyinmu. Saboda haka annabin Allah ya fito a wannan hali, ana riƙe da shi tsakanin mutum biyu, ko yuhada baina rajulaini ka anni anzuru rijaihi yakhuttani.
Kai ka ce ina kallon kafufuwarsa yadda suke wato takawa da kyar, suna lilo, ba sa taka kasan da kyau. Kai dai ka san mara lafiya wanda yake fama, shi kansa baya iya taka kasan da kyau, ya dogara ne akan waɗannan da suka ɗauko shi mutum biyu. Minal waja'i, saboda tsananin rashin lafiyan da yake fama da shi. Fa'arada Abubakar an ya ta'akhkhara, lokacin da Abubakar ya ga annabin Allah yana tahowa, sai ya nufin ya ja baya, ko ya koma ya shiga sahu, annabin Allah ya shiga ya ci gaba da jan sallah. Da mun yi bayanai masu yawa akan wannan gaba na halaccin limancin masbuki. Masbuki ya zama zai ja sallah, ya samu sallah, bayan an sallame ya ci gaba da jan sallah, saboda annabin Allah nan masbuki ne, kuma yana cikin guraren da mamu suke riga limami kabbaran harama, saboda sun riga sun shiga sallah, shi ya zo daga baya ya shiga, kenan kabbaran haramansu ya riga tashi. Saboda haka Abubakar da ya ga annabin Allah ya so ya ja baya, ya ajiye limanci ya barwa mai shi ko. Fa'auma ilaihi nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama an makanaka, annabin Allah ya masa ishara cewa ka ci gaba da tsayawa a inda kake. Thumma utiya bihi hatta julisa ila janbihi, aka taho da annabin Allah sai da aka zaunar da shi a gefen Abubakar Siddiq, an ce a gefen hagunsa aka zaunar da shi. Qila lil A'mash, aka ce wa Sulaiman bin Mihran, wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli wa Abubakar yusalli bi salatihi? Shin annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance yana jan sallah kuma Abubakar yana koyi da sallansa? Wannasu yusalluna bi salati Abi Bakr, kuma mutane suna koyi da sallan Abubakar. Faqala bi ra'sihi, sai yayi da kansa haka, an na'am, cewa eh haka ne. To amma ya al'amarin yake? Shin in Abubakar ya yi ruku'i, shi ya yi ruku'i, sa'an nan mutane su yi? A'a, bi ma'ana annasu yusalluna bi salati Abubakar, ai Abubakar yuballighu nasa, Abubakar yana isarwa mutane sallan annabin Allah. Ba wai za su jira ne sai me, sai Abubakar ya yi, annabin Allah ya yi, Abubakar ya yi kafin su yi ba. Wanda suke ganin Abubakar suke ganin annabin Allah, annabin Allah in ya yi wajen ruku'i sukan yi ruku'i tare da Abubakar. Amma waɗanda suke nesa suna jin me? Sautin Abubakar, suna koyi da shi, saboda ba sa jin sautin wa? Annabin Allah, kamar dai suna koyi da Abubakar ne a sallan da suke yi. Wanda dama mamu sukan yi koyi, sashi yakan yi koyi da sashi, musamman idan babu amsa wanda zai isar da sauti, dama kana koyi ne da wanda ke gabanka, abin da ya yi sai ka yi. Saboda haka a nan shine abin da ya shafi tabligh, isar da sauti. Shin sunna ce ko ba sunna ba ce? Shin shari'a ce ko ba shari'a ba? Asali wannan shine dalilin da kowa zai iya kafa maka na isarwa wani ya dinga isarwa mamu. Shin wannan koyaushe ne ko sai in an samu dalili da lalura da za ta sa a yi haka? La shakka zahirin wannan sai in akwai lalura irin wannan na cewa sautin liman baya isa zuwa ga mutane, sai a samu wani, ba dole ladan ba, saboda nan ba Bilal ba ne. Da a ce wani abu ne da yake a shari'a, sai a ce to dama ai an sani ba yadda za a ce wani ya kira sallah ya tada sallah in ba Bilal ba. To amma a wannan gabar ba Bilal ne aka ce ya rinka isar da sautin annabin Allah ba. Bai ce wa Bilal, saboda annabin Allah yana da dama ya ce to ya shigo, Bilal kai ka rinka ɗaga sautinka mutane su dinga ji. Saboda haka kenan iya inda ake ganin akwai buƙata a wani a can baya zai iya ɗaga sauti a madadin saura. Kuma wannan ke gwada mana cewa ba a son hayaniya a masallaci.
Ba a ce kuma kowa ya ɗaga sauti masallaci ya zama na yayi me, ya zama sauti ya cika masallaci ba, saboda innama ju'ila al-imamu li utamma bihi. Saboda haka shine ke da hakkin ɗaga sauti, saura suna bin sa. To idan shi ba zai iya ɗaga sauti mutane su ji ba, to ɗaya daga cikin saura ya ɗaga sauti a madadinsu ya ji yadda su. Ina fatan fahimta. Saboda haka Abubakar yana koyi da sallan manzon Allah, mutane na koyi da sallarsa ko bi salati Abi Bakr. Faqala bi ra'sihi na'am. Rawahu Abu Dawud at-Tayalisi an Shu'ba bin al-Hajjaj an al-A'mash Sulaiman bin Mihran ba'dahu, sashin sa ko. Wa zada Abu Muawiya Muhammad الضرير، أبو معاوية محمد بن خازم الضرير. نعم، eh, Tayalisi ne wannan. Abu Dawud Tayalisi ne, ba Abu Dawud mai sunan ba. Eh, ba mai sunan ba ne. Abdul Malik bin Marwan ko Abu Dawud Tayalisi. قال أبو معاوية محمد بن خازم الضرير jalasa an yasari Abi Bakr. To yayi bayani cewa annabin Allah ya zauna ta hagun annabin Abubakar. Fakana Abubakar yusalli qa'iman, Abubakar yayi sallah a tsaye, annabin Allah yana zaune. Wannan mas'ala za ta zo mana nan gaba a wurin da zai kawo inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام بن يوسف أنه قال معمر بن راشد الأزدي أنه قال الزهري محمد بن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن شهاب الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود قال قالت عائشة رضي الله عنها، ya ce Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ce, lamma thaqula an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da jiki ya tsanani wa annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, washtadda waj'uhu, wato jikinsa yayi nauyi kuma rashin lafiyansa yayi tsanani, ista'dhana azwajahu, ya nemi izinin matansa, an yumarrada fi baiti, yayi jinya a gidana, wato a ɗakina kenan, wanda kenan hakkinsu ne, in ba su yadda ba dole haka zai yi haƙuri, annabin Allah ne, amma bai take musu hakkinsu na kwana ba, hakkinsu ne, right ɗinsu ne. In an taka musu, an taka musu hakkinsu, kuma Allah sai ya rama musu. Saboda ka sai da me? Sai da izininsu. Shi yasa Sauda lokacin da ta ga ta tsufa, annabin Allah baya bukatanta, sai ta ga to babu amfani ya zo yana kwana a gurinta babu wani abu. Sai ta duba to ya za ta yi ta samu wani matsayin da annabin Allah zai ci gaba da ƙaunarta da sonta. Sai ta ga annabin Allah fa yana son Aisha sosai. Sai ta ce, annabin Allah, kwanan da kake bani ka raba mani, na haƙura, amma wannan kwanan ba wai na haƙura ka yi tasarrufi yadda ka ga dama ba, na bai wa Aisha wannan rana. Kaga hakkinta ne. Annabin Allah ba zai ce a'a baki da wannan daman, tun da kin ce kar a yi miki, to ki bar ni, ni na zaɓi inda zan saka shi. A'a, ita ta ayyana waye ta ba, ba annabin Allah bai canza ba. Sauran matan kuma ba su tada bore cewa a'a baka yi adalci ba, hakkinta ne ta bayar, to haka suka yi haƙuri suka yadda. Ina fatan fahimta. Saboda haka ya nemi izinin matansa cewa ku yi haƙuri, zan yi jinya a ɗakin Aisha. Fa'adhinna lahu, su kuma ba su yi me, ba su yi taurin kai ba, suka yi masa izini, suka ba shi dama. Fa kharaja baina rajulaini, sai ya fita tsakanin mutum guda biyu suna ɗauke da shi, ta khuttu rijlahu al-arda, kafafuwansa suna taka kasa da ƙyar. Wa kana bainal Abbas wa rajulin akhar, waɗanda suka riƙe shi Abbas ne da wani mutum, bata ambace shi ba, da aka ce Ali ibn Abi Talib ne. قال عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود فذكرت ذلك لابن عباس.
Sai na ambata wa Abdullahi bin Abbas abin da Aisha ta faɗa na cewa annabin Allah ya fita ɗauke tsakanin mutum guda biyu. Ma qalat Aisha, abin da Aisha ta faɗa game da waɗannan mutum biyu. Fa qala li, sai Abdullahi ibn Abbas ya ce min, wa hal tadri man ar-rajulu thani, man ar-rajulu alladhi lam tusammi Aisha? Shin ka san mutumin da Aisha bata ambata ɗin nan ba? Qultu la, nace a. Qala huwa Ali ibn Abi Talib, shine Ali ibn Abi Talib. Na'am, sai ya ce.
باب الرخصة في المطر والعلة أن يصلي في رحله. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع أن ابن عمر أذن بالصلاة في ليلة ذات برد وريح، ثم قال: ألا صلوا في الرحال. ثم قال: إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان يأمر المؤذن إذا كانت ليلة ذات برد ومطر يقول: ألا صلوا في الرحال. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن محمود بن الربيع الأنصاري أن عتبان بن مالك كان يؤم قومه وهو أعمى، وأنه قال لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا رسول الله، إنها تكون الظلمة والسيل وأنا رجل ضرير البصر، فصل يا رسول الله في بيتي مكانا أتخذه مصلى. فجاءه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: أين تحب أن أصلي؟ فأشار إلى مكان من البيت فصلى فيه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
Imam al-Bukhari ya ci gaba da kawo babuka Kitabul Adhan. Wannan babi shine na 40 a jerin babukan Kitabul Adhan. Ya masa tarjama da cewa babu rukhsati fil matari wal illati an yusalli fi rahlih. Babin da ya zo don bayanin sauƙi da aka yi in ana ruwa ko akwai wata illan da ba ruwa ba, tsananin taɓo ko kuma tsananin duhu ko tsananin sanyi, an yusalli fi rahlihi, yayi sallah a masaukinsa. Rahlihi ya shafi ko masauki yayi a halin tafiya inda ya sauka ko a gidansa ko. قال حدثنا عبد الله بن يوسف التنيسي قال أخبرنا مالك بن أنس أنه قال النافع مولى ابن عمر أنه قال أن ابن عمر رضي الله عنهما، ya ce lalle Abdullah ibn Umar, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, أذن بالصلاة, yayi kiran sallah, في ليلة ذات برد وريح, a wani daren da akwai tsananin sanyi da iska. Thumma qala, bayan ya kammala kiran sallah sai ya ce, ala sallu fi rihal, ku saurara ku yi sallah a masaukinku, a gidajenku. Wanda mai kiran sallah yakan umarci mutane da wannan ko. Thumma qala, sa'an nan sai ya ce, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, lallai manzon Allah tsira da mucin Allah su tabbata gare shi, kana ya amurul mu'adhdhina, ya kasance yakan umarci mai kiran sallah, idza kanat lailatun dhatu bardin wa matarin, idan daren da ya kasance akwai sanyi da ruwan sama, ya kulu, yakan ce masa, ala sallu fil rihal, ka ce wa mutane su yi sallah a gidaddajinsu, ba sai sun fito ba ko. Kenan wannan illa ce, kenan shi ma sauƙi aka yi, saboda an riga an kira mutane cikakken kiran sallah, sai aka ce amma akwai sauƙi ga wanda yake so ya yi sallah a gida, an yafe masa, an ɗauke masa zuwa masallaci. Amma wanda yake ganin a hakan, kamar yadda ya wuce mana a baya na rashin lafiya, to shi ma haka abin yake, kana ganin kai hankalinka ba zai kwanta ba, duk ruwa duk sanyi fa sai ka taho masallaci. Wannan in ka so kai haka, shi ma kana da me, kana da ladan haka, saboda asalin wancan sauƙi ne aka yi. Ina fata an fahimta. قال حدثنا إسماعيل أم قومه وهو أعمى, ya kasance yakan yi jagoranci, yakan yi limanci wa mutanensa alhali shi makaho ne.
Ya samu matsala idanuwansa. Wa annahu qala li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, kuma lalle shi ya ce wa manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi, ya Rasulullah, ya manzon Allah, innaha takunu dhulmatu wasail, wato yakan kasance akwai duhu, akwai kuma ruwa wadda yake gudana kaman mai yawa, kaman ambaliya, ya cika guri yana kwarara. Wa ana rajulun darirul basari, ni kuma ina da matsala a ganina. Fasalli ya Rasulallahi fi baiti makanan attakhidhuhu musalla. Saboda haka ka zo gidana ka yi min sallah a wani guri wanda zan riƙe shi masallaci. Wannan kissar duk ta wuce mana a baya. Faja'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da mincin Allah tabbata gare shi ya zo gidansa. Faqala, sai ya ce masa, aina tuhibbu an usalliya, ina kake son in yi sallah gidan naka? Fa shara ila makanin min bait min albayt, sai ya nuna masa wani guri a cikin gidan nasa. Fa salla fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da mincin Allah tabbata gare shi sai ya sallah a wannan gurin da ya gwada masa. Kenan illa din a nan saboda ruwa da kuma wato sanyin da ake yi yasa ya karɓi uzurin Itban bin Malik ko wanda mun yi bayani tsakanin wannan hadisi da hadisin da ya zo cikin Muslim na makahon da ya nemi annabin Allah ya masa uzuri na ya zauna kar ya zo masallaci, annabin Allah bai masa uzuri ba. Wannan mun yi bayani a kansa a baya. Na'am, sai ya ce:
باب هل يصلي الإمام بمن حضر وهل يخطب يوم الجمعة في المطر؟ قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا عبد الحميد صاحب الزيادي قال سمعت عبد الله بن الحارث قال خطبنا ابن عباس في يوم ذي ردغ، فأمر المؤذن لما بلغ حي على الصلاة قال قل الصلاة في الرحال. فنظر بعضهم إلى بعض فكأنهم أنكروا، فقال كأنكم أنكرتم هذا، إن هذا فعله من هو خير مني، يعني النبي صلى الله عليه وآله وسلم. إنها أزمة وإني كرهت أن أحرجكم. وعن حماد عن عاصم عن عبد الله بن الحارث عن ابن عباس نحوه، غير أنه قال كرهت أن أؤثمكم فتجيئون تدوسون الطين إلى ركبكم. قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام عن يحيى عن أبي سلمة قال سألت أبا سعيد الخدري فقال جاءت سحابة فمطرت حتى سال السقف وكان من جريد النخل، فأقيمت الصلاة، فرأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يسجد في الماء والطين حتى رأيت أثر الطين في جبهته. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا أنس بن سرير قال سمعت أنس بن مالك يقول.
حدثنا أنس.
قال حدثنا أنس بن سيرين.
نعم.
قال سمعت أنس بن مالك يقول قال رجل من الأنصار إني لا أستطيع الصلاة معك، وكان رجلا ضخما، فصنع للنبي صلى الله عليه وآله وسلم طعاما، فدعاه إلى منزله فبسط له حصيرا ونضح طرف الحصير فصلى عليه ركعتين. فقال رجل من آل الجارود لأنس بن مالك أكان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يصلي الضحى؟ قال ما رأيته صلاها إلا يومئذ.
Imam al-Bukhari ya cika da kawo babuka kitabul adhan, wanda wannan shine babi na 41, inda ya masa tarjama da cewa babun hal yusalli al-imamu biman hadar, babin da ya zo don bayanin shin liman zai iya sallah ga waɗanda suka halarci masallaci, wanda kenan mas'alar akwai tattaunawa a kanta, shi yasa ya sa mata alamar tambaya. Wa hal yakhutubu yawmal jumu'ati fil matar, kuma shin liman zai yi huɗuba ranan juma'a idan ana ruwa? قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب الماجشوني. قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا عبد الحميد صاحب الزيادي قال سمعت عبد الله بن الحارث قال خطبنا ابن عباس في يوم ذي ردغ. عبد الله بن الحارث ya ce Abdullah ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya mana huɗuba kenan ranar Juma'a, fi yawmin, a ranar da zai radghin, da akwai taɓo da yawa da ruwa kenan. Fa amara al-mu'adhdhina lamma balagha hayya ala salati, sai Abdullah ibn Abbas ya umarci mai kiran sallah idan ya isa inda za a ce hayya ala sala, a madadin ya ce hayya ala sala, qala, ya ce masa qul, ka ce as-salatu fir rihali, ku yi sallah a gidaddajinku. Fa nazara ba'dhum ila ba'dhin, sai sashin waɗanda suke masallacin suna kallon juna, nuna cewa kai wannan a ina Abdullahi bin Abbas ya samu wannan kuma? Ba su yi masa magana ba, ba su yi masa raddi ba, amma wannan abin da suka ya gwada masa akwai matsala kenan, kaman ba su gamsu da wannan abin da ya yi ba. Shi kuma ya fahimci haka ɗin. Wato kallo sun kalli juna kallon da ke nuna inkari, wanda shi ne ya faru lokacin da Jibril ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Umar ya ce la ya'rifuhu minna ahadun, babu wani cikinmu da ya san shi. Ya Umar ya gane haka? Tambaya yayi ko gaya masa aka yi? A ya ga yadda mutane kowa na kallon ɗan uwansa, ya fahimci to wannan dai mutumin ba mu taɓa ganinsa ba. Ina fatan fahimta. Saboda haka suka kalli juna, faka annahum ankaru, kai ka ce sun yi masa inkarin wannan abin da ya faɗi. Faƙala, sai ya ce musu ka annakum ankartum hadha, ku kuna kaman kuna gwada mani cewa wannan abin da ne kuna man inkari a kansa. Inna hadha, to ku ji fa, lalle wannan abin da na fa'alahu man huwa khairun minni, wanda ya fi ni alkhairi ma yayi haka. Saboda ka ba ku da wani dalili da za ku yi min inkari, tunda ni ma koyowa na yi daga inda ake koya. Ya'ani nabiyya sallallahu alaihi wasallam, yana nufin annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Innaha azmatun, lalle na san cewa juma'a wajibi ne, babu sassauci. Wa inni karihtu an uhrijakum, ni kuma na kyamaci in takura muku, ko ta inda in kira sallah ku fito cikin takura da wahala. Wa an Hammadin bin Zaid an Asim, shine wannan ba Asim bin Sulaiman ba?
Asim bin Sulaiman al-Ahwal.
Al
Sulaiman al-Ahwal.
Eh, shine Asim bin Sulaiman al-Ahwal. Na'am. Annahu qala Abdullah bin al-Harith annahu qala ibn Abbas nahwahu, ghayra annahu qala karihtu an u'athimakum, sai na ina gudun wato ku yi laifi ko kuma ɗora muku wahala. Fataji'una tadusuna tina ila rukabikum, sai ku taho masallaci wato kuna shiga cikin taɓo har zuwa gwiwowinku, saboda yanayin hanyar da za ku biyo ku taho masallaci. قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام بن أبي عبد الله الدستوائي أنه قال يحيى بن أبي كثير أنه قال النبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف قال سألت أبا سعيد الخدري رضي الله عنه، أبا سلمة رحمه الله تعالى na tambayi أبا سعيد سعد بن مالك بن سنان، Allah ya ƙara masa yadda, na tambaye shi, faƙala, sai ya ce ja'at sahabatun, wato girgije ta taho, famatarat, sai ta sako ruwa, hatta sala saƙafu, har sai da rufin masallaci ya ɗige da ruwa, ya zubar da ruwa kenan. Wa kana min jaridin nakhli, wannan rufin dama an yi shi ne da wato Tankan dabino da shi aka yi jinkan, saboda haka ruwa zai biyo ta abin nan yana zubowa cikin masallaci ko. Saboda haka fa uqimatis sala, sai aka tada sallah. Fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yasjudu fil ma'i wat tin, yana sujada cikin wato ruwa da tabo, hatta ra'aitu athara at-tin fi jabhatihi, sai da na ga alaman tabo a goshinsa. Wanda wannan asali hadisin zai zo mana nan gaba, itikafi, a kitabu siyam, kitabul itikaf. Wannan ya faru ne lokacin da suke itikafi da aka annabin Allah ya ce an nuna masa Lailatul Qadr, alamarsa cewa wayewan garinsa zai yi sallah wato a cikin wato ruwa, an yi ruwan sama kashi garin shi, wato Lailatul Qadr din kenan. Shine abin da wato wannan hadisin dama ya zo akan wannan bayanin ne na abin da ya faru, annabin Allah yana itikafi tare da sahabbansa. Ina mahallu shahid a hadisin? Da yake da alaka da babin? A'a, hadisin Abi Sa'id muke magana, ba wancan na baya ba.
Shahid ɗin hadisin shine manzon Allah ya yi sallah da waɗanda suka yake ya gamu da su a masallaci, ya musu huɗuba.
A ba maganan huɗuba a nan. Ya dai yi sallah da waɗanda suke masallaci. Wannan shine mahallu shahid a hadisin. قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة بن الحجاج بن الورد أبو بسطام العتكي قال حدثنا أنس بن سيرين قال سمعت أنسا رضي الله عنه. Anas bin Sirin rahimahullah ya ce, na ji Anas, Allah ya ƙara masa yadda, ya kulu, yana cewa, qala rajulun min al-ansari, wani mutum cikin mutanen Madina ya ce, inni la astati'u salata ma'aka, ce ni fa bana iya halattan sallan jam'i tare da kai ya annabin Allah. Wa kana rajulan dakhman, to wannan shine illar, mutum ne mai jiki ko, saboda nauyi da kiban da yake da shi ba zai iya fitowa jam'i ba. Saboda haka shine ya koka wa annabin Allah, ya ce to ga halin da nake samun kaina, bana iya fitowan halarci sallah tare da kai. Fasana'a linnabi sallallahu alaihi wasallam ta'aman, sai ya shirya abinci wa annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi a gidansa. Fada'ahu ila manzilihi, ya kira shi zuwa gidansa. Fabasata lahu hasiran, ya shimfiɗa masa taburma. Wa nadaha taraf al-hasiri, ya zuba ruwa akan shi taburman kenan. Fa salla alaihi raka'ataini, annabin Allah ya salla raka'a biyu akan wannan taburman. Fa qala rajulun min alil Jarud, sai wani cikin alul Jarud ya ce li Anas wa Anas, akana annabi sallallahu alaihi wasallam yusalli duha? Shin annabin Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana yin sallan walaha ne dama? Qala ma ra'aytu sallaha illa yawma idhin, ban taba ganin annabin Allah ya sallan walaha ba sai a wannan ranan. Da bayani akan wannan zai zo mana a gaba, abin da ya shafi sallar walaha. Sai ya ce mai lokaci ya cika? Tayyib, to alhamdulillah, za mu dakata akan wannan. To amma wannan ina mahallu shahid a wannan hadisi na ƙarshe? Me alaƙarsa da babin?
Alaƙan shi da babin, shi yana cikin wanda aka musu ruksa ne, ba sai sun zo sallah ɗin.
Ta ina a babin ka ɗauko shi?
Hal yusalli al-imamu biman hadara?
Eh to.
Shine man hadara, shi bai baya samun iya halatta.
Shine mahallu shahid. A duba ne. Shine mahallu shahid. Shin ana maganan laluran da zai hana zuwa ne, ko ana maganan shin liman zai yi sallah ga wadda suka halatta kuma ya yi huɗuba in ranar Juma'a ne?
Wannan shine abin da babin yake magana akai. Sai dai a ce annabin Allah ya je gidansa ya yi sallah da wanda suka halatti wannan sallan tare da manzon Allah. Anas yana nan a gurin da shi wannan mutumin. Kaga kenan tare da cewa uzuri yake da shi, annabin Allah ya yi sallah kuma wanda suke tare da annabin Allah sun yi sallah tare da shi. Ina fata an fahimta. Saboda za a iya ciro wannan daga wannan hadisin, wallahu ta'ala a'lam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Rashin da aka yi na, ko in ce rashe-rashe na shugabanni da suka assasa wannan alkhairi, shi Alhaji Haladu ko makanike wadda jiya Allah ya masa cikawa, da ɗan uwa ga shi Malam Hassan da makwabcinmu ne. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ji kansu da rahama, ya gafarta musu, ya sanya a mizani abin da suka assasa, wanda la shakka wannan bawan Allah ya bar sadakatul jariya. Duk abin da ake gudana a nan tsohon masallaci, an ce shi ya ba da gurin, to yana da kamishon na duk abin da ake gudanarwa na alkhairi na karantarwa. Wannan shine malun rabih, dukiya da ya yi wato ta yi riba kenan. Saboda haka la shakka akan wannan ya kamata kowa ya dage wajen assasa alkhairinsa, ya bar abin da ko bayansa zai ci gaba da moransa. La shakka wannan muna roƙon Allah Ta'ala ya karɓa masa, ya gafarta wa dukkan mamatanmu, marasa lafiyan cikinmu Allah ya ba su lafiya. Wanda yake da wata buƙata ta alkhairi Allah ya biya wa kowa bukatarsa. Iyayenmu Allah ya albarka a rayuwarsu. Allah ya mana albarka akan kawunanmu da iyalanmu da gidaddajenmu da dukiyoyinmu. Wannan abin da muke fama na abin da ya dame mu na rashin tsaro a kasarmu, Allah ya mana maganinsa. Allah ya mana maganinsa. Allah ya shirya mana shugabanninmu. Allah ya tsare mana jami'an tsaronmu, ya ba su ikon jajircewa da kawo mana ƙarshen wannan matsala ɗin. La shakka wannan abin tashin hankali ne, a ce kasa irin wannan a rufe makarantu saboda tsaro da matsalan tsaro a kasa. To la shakka an shiga wani yanayi da ya kamata mu dage da addu'a. Duk wani fashin baki da surutu ba shi zai kawo mana ƙarshen abin ba. Saboda haka mu yi ta addu'a, Allah Ubangiji Ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan ibtila'i da muke ciki, kuma mu dage da riko da addini. Wannan shine kawai zai fitar da mu. Ka dage, ka riƙe sunna, ka rayu akan sunna, ka roki Allah ya ɗauki ranka akan sunna. Wannan shine mafita. Duk wani abu wanda ba shi ba, to wallahi za ka yi asara. To Allah ya sauwake. Da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalam.